Duhu. Bayan duhu. Bayan duhu, a bayan duhu ko sai haske a ko'ina haka bayan duhu. A bayan duhu.
Yalla, za zo buɗe ƙofa. A buɗe ƙofa. A fa buɗe ƙofa fa, saboda me za a kulle ba a san mutum bai dawo ba. Ha? Shi wannan irin wannan cin mutunci haka da raina kai. A fa buɗe ƙofa. Yawa, sai koya wani kulle ƙofa kawai wani kulle.
Kai ne a cikin daren nan kake hana mutanen unguwa bacci da ihu da buga ƙofa.
Ya kulle mun ƙofa ba su kuma ba wai na dawo ba ne.
Habib, ajiye mana moɗan, ajiye mana moɗa, ka daina sha mana ruwa da mu.
Ka kulle ƙofa. Ka hana ni shiga gidan ubana, sannan ruwan ma na gidan ubana kuma za ka hana ni sha. Ha!
Na sha faɗa maka cewa in ka dawo daga shaye-shayenka ka daina taɓa mana moɗa. Na riga na siya maka rangar roba tana nan a ɗaki. In kana son shan ruwa ka dinga shiga kana sha. Amma kar ka kuskura ka dinga haramta mana halattaccen ruwanmu.
Ni ne ma zan haramta ruwan gidan nan. Eh, ni kuma na ka ce wai ni ne zan yi haramci a kan ruwan gidan nan. Gaskiya, gaskiya raina ya abin ya bata zuciya, na rantse da Allah. Wai ni ne zan yi haramta ruwan gida. Dagus, ni da ka san ma za ka waƙa ko da ka shawarce, na rantse da Allah ni da ban fito duniyan ba, da ba ka haife ni ba kawai.
Habib, Habib.
A ce kullum a dinga magana ɗaya ka ƙi ci ka ƙi cinyewa. Mahaifinka ne, ka tsaya kuke ta sa'insa da shi. Ya ce ka ringa gaya masa.
Kin gane, kina yawan samun ido, kina yawan samun ido, na gaya miki. Na ruwanki, ke ce fa bari a cikin mu fa. Ke ce bari a cikin kika haifar ba ke kika haifar ba, kin ga kiyaye. Na rantse da Allah.
Haba Habib, ai ko ba ni na haife ka ba, tunda ina tare da mahaifinka, ai tamkar ni na haife ka. Kuma ka sani na yi wahala da kai tun kana ƙaramin ka har kawo.
Saboda ta fi son ganin hawaye a idon ko da yaushe ko?
Rastaman, you be Rastaman, oh baby, is a love, is a love, Rastaman. Woo!
Sai haƙuri malam. Mu kuma irin jarrabawar da Allah ya nufe mu da ita kenan. Waɗansu 'ya'yan.
Ɗan shekara 7 ya kawo kuɗi ce a sai abin yanka a yi sadaka, a yi maka sadaka don ka shiru. Tunda mahaifinka yake bai taɓa ɗauka albashi ya ɗauki naira 1 ya ci a kansa ko ya ci da iyalansa ba, sai ya zo nan wajena ya bayar da abin da za a je a siya a yi maka sadaka don Allah ya shirye ka. Amma Allah da ikonsa a sha bar duniya Allah bai nuna masa shirya ka ba.
Malam, a kullum ina nadamar abubuwan da na aikata ga mahaifina. Abin yana damuna matuƙa. Nakan kasa bacci akan wannan al'amari. Na rasa ya zan yi. Malam, shi ne nake so ko akwai wata hanya da zan bi domin in samu salama gurin Ubangiji.
Akwai hanyoyin da za ka bi. Ba a shiga tsakanin bawa da Allah su. A yanzu abin da za ka fara yi shi ne ka shiga addu'a, kana karanta Alƙur'ani. Bayan haka kuma kana sufurta wasu mutane, kana biyan su suna karanta Alƙur'ani. Ka haƙa rijiya, wato ma'ana aikin sadaka tijjariya, duk da nufin Ubangiji Allah ya kai wannan ladan zuwa ga mahaifinka. Bayan wannan ya bar maka ƙanne marayu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, babba a cikin gida matsayinsa irin na mahaifi ne. Ka kula da su su ji tamkar mahaifinsu ina nan da rai.
Insha Allah. Insha Allah.
Sai kuma batun gyatumarka. Ko da yake mahaifinka ya bani labarin cewa ba ita ce ta haife ka ba. Mahaifiyarka da ta haife ka Allah ya mata rasuwa tun a ranar da ta haife ka. To amma fa ita ma matsayinta na mahaifiya ne. Sai ka kula da ita tamkar ita ce ta haife ka. Abin da ya shafi 'yan uwa a kula da su nata, abokan iyaye iyaye ne a kula da su, 'yan uwan iyaye iyaye ne a kula da su. In sha Allahu idan kai haka, ina tabbatar maka za ka haɗu da Allah lafiya, kuma za ka haɗu da mahaifinka lafiya a ranar gobe alkiyama. Amma tunda Allah ya sa za ka ci gaba da zuwa karatu, to insha Allahu za mu ci gaba da warware abin daki bayan daki.
Na gode malam. Na gode malam. Amin amin.
Duniya mu bi ta a sannu mu zan yin taimako don wata rana. Wanda ka taimaka zai maka rana kusa ne ya ‘yan uwana. Mai yin hairi to kai.
Ina so ka san gaskiya kuma ka ɗori a kanta tun kafin na bar duniya. In har baka ɗori a kan hanyar da ta dace, hanyar gaskiya ba, to ina mai tabbatar maka da cewa akwai lokacin da za ka yi da na sani. A lokacin ne za ka tuna da ni, kuma za ka yi kuka, za ka tuna cewa na ɗora ka akan hanyar gaskiya ka ƙi ka bi. Habib, ka ji tsoron Allah, ka tuna cewa akwai mutuwa, kuma ka tuna cewa za a tashe ka bayan ka mutu. Kuma ya kamata ka san aljanna ka tana ƙarƙashin ƙafafunmu ne, wanda duk ya ƙuntata wa iyayensa wallahi ba zai shiga aljanna ba. Ka tuna mutuwan nan da ake yin ta yau ne fa ko gobe, tana iya ɗaukan ka kowane lokaci. Habib, ka yi haƙuri, ka tuba daga waɗannan munanan ayyuka, ka ji tsoron Allah, kar ka kai kanka wuta. Ka ji tsoron Allah Habib, ka ji tsoron Allah. Ko da bayan rayuwata, ma'ana bayan mutuwata Habib, ka tuna da wannan maganganu da ka tuna da wannan maganganu da na gaya maka, saboda zuciyata ta farfasa. Rasuwa zan yi Habib. Kai. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Allah ya tuba kafe ni. Allah ka ji kan Abba. Allah ka haskaka kabarinsa. Allah ka faɗaɗa kabarinsa ya Allah. Ran tashi na je na yi alwala, na zo na yi maka addu'a Abba. Insha Allahu daga yau ba zan sake bacci ba sai na raba dare. Na yi maka addu'a a rabin dare Abba.
Yana san da zuwa.
Na cin abinci? Wa.
Kadu, ka dawo da rana haka?
A'a kuma yanzu nan zan koma. Wucewa nake sai na ga an soye kifi. Kuma kifin ya ban sha'awa. Shi ne na ce bari in siyo in kawo muku ku ci.
Ikon Allah.
Ku yanzu ga wannan. Ku aje wannan indomin kada ya cika muku ciki ku kasa cin kifin ku. Ku ci wannan kifin. Umma, ki kuma wannan ga naki, amma dai na hakin bai kai nasu ba.
To ai ka san kifi ma ba damuwa ta yi ba. To kai ina naka?
Ai ni tun a can na ci na ƙoshi.
A ban yadda ba, ƙarshen ta ɗaukowa kai ka kawo mana ko ɗaya kai baka ci ba.
Ni bari koma.
To ka tsaya ko abinci ka ci man, ai na gama.
A'a, ba komai umma, ba komai.
Za ka sai mana keke.
Keke? To shi kenan. Insha Allah ko adashi zan yi in saya muku keke. Kun ji? Sai na dawo umma.
To a dawo lafiya. Ina ma malam zai dawo ya zo ya ga yadda Habibu ya canza. Habibu ba shi da komai yanzu da ya wuce ya je makaranta ko ya tafi neman kuɗi. Allah yadda ya so. Allah ka ƙara shirya mana zuri'a.
Wallahi ko ka san bawan Allah nan baya son kansa kamar yadda yake son kannan nan nasa. Yakan hana cikinsa abinci don su ƙoshi. Babu irin jin daɗin da baya jiyar musu.
An ce fa ya sha wahala sosai a kansu.
Ai hatta hadda ko yayi don su ji daɗi. Har jinin jikinsa ya sayar a asibiti don ya biya musu kuɗin makaranta kawai. Yanzu sai ka zagi Alhaji ka kwana lafiya, amma an ka ɓata wa Kamal ko Mahir rai zai yi wuya ku zauna tare da shi.
Wannan nasu ya yi sa'ar haihuwa.
Haba Alhaji ya yi ga tsoron Allah, ga son addini. Kar ka tona ga irin yadda yake bauta uwar nan tasu, wato uwar ƙananan yaran. Saboda ka san ba uwa ɗaya suka haɗa ba. In ka ga irin bautar da yake yi mata a zamanin nan, ba duk ɗa zai yi wa uwarsa ba a wannan zamanin.
Ikon Allah, gashi kuma sai Allah ya masa arziki.
Wallahi kuma ka ga shi ba karatun boko, kasuwa kawai ya riƙe. Da ko yake yi a kasuwar Kwari. Sai wani babban mutum a kasuwar ya kula da riƙon amanarsa da gaskiya da kula da kayan mutane, idan an bashi ya ɗauka. Sai ya jawo shi a jikinsa. Ya suka fara zama a shago. Da abin ya yi ƙarfi.
Na'am.
Shi ma har ya mallaki nasa. Saboda haka ga yadda Allah ya mai da shi yanzu.
Wai yaya, ba a gama abinci ba har yanzu a gidan nan? Ka san fa abin da ke kawo ni wajenka.
Ai kowa ma ya sani, ba ni kadai ba. Ita ma mata Alhaji an gaya mata. An ce ina zaune tare da abokina kullum kana zuwa, saboda haka ake aiko da abincin da yake isar mu, ka yi haƙuri. Ai in an gama za a aiko.
Madalla, madalla.
Mai yin hairi to kai ƙari, kar ka biye al'umma. Kai mai sharri in har ka bari hairi za ya zame ma. Kai dan Allah hairi ƙulla, za ka game ka nema.
Bayan duhu.
Duhu. Bayan duhu, a bayan duhu ko sai haske a ko'ina haka ne. Bayan duhu, a bayan duhu, a bayan duhu ko sai haske a rayuwa haka ne. Bayan duhu, bayan duhu, bayan duhu, a bayan duhu, a bayan duhu, bayan duhu. A bayan duhu ko sai haske a ko'ina haka ne. Bayan duhu. Bayan duhu,